Ya umarce ku da ku je ku kasowa ne, kuma wannan da za a kaso gwamna ne kuma musulmi, ya ce ku je ku kashe shi, ya faɗi sunayensu, ba ma gwamna ɗaya ba, ya ce ku je ku kashe shi, ko ya mutu bai kashe shi ba, ya bar muku wasiya ku kashe su. Ƙarya yake, kowaye wannan ba salafi ba ne, kowaye ba salafi ba ne, na faɗa. Ba yadda za a yi salafi ya hau kan mumbari ya ce ya kafirta wane da wane arna ne, sun ce alhaji alhaji duk arna ne. Ƙarya yake wannan, kowaye shi ba salafi ba ne. Ka faɗi sunan ƙungiyanka, amma ka daina fakewa jikin salafiya. Shi yasa wasu masu rubutu suka je suna rubutu wai Boko Haram salafawa ne. Ban zarge su ba, suna da dalilinsu. Wanda suka fito suka ce su ne salafiyun, su ne suka koyar da wannan hanyar a mumbari, kasuka sun ɗauka. Ba dole a ce su ne salafawa ba, Boko Haram su ne salafawa ba. To mu muna barrantar da kanmu daga irin wannan salafiyar, a ce can a yi ta a Zaria ko a Kano, amma mu a nan dai ba ma yin ta. Masu yi su je su, ba za mu iya riƙe ma wuya mu ce karka yi ba ko yi abinka, amma mu mun ce ba za mu yi ba, kuma ba za mu gushe muna inkarin hanyar ba. Amma a ce wai mu shiru, tunda ba za mu yi ba mu shiru, sai mu ce ka ba mu ayar da ta ce haka ko hadisi ko shiryan musulmin farko cewa yin ba za ka yi ɓanna ba ka shi ka ƙyale ta. To shi kenan sai ka ƙyale 'ya'yanka da matanka da ƙannanka da 'yan uwa da abokanka duk su halaka su ma. Tunda kowa ya yi shiru sai ya ɗauka hanyar daidai ce, sai su ma su fara shirin ɗaukan makami. Don haka ba za ka ji salafi yana waɗannan bayanan ba, kuma ni ba ni ne na faɗa ba. Za mu ji bayani daga malamai da duniyar salafiya kakaf suka yadda da su. Duniyar salafiya kakaf suka yadda da su, wanda babu wani saɓani. Za mu ji su suka faɗi wannan kalma. Amma mu a nan wurin sai a zo ana ce mana to ai waɗannan dan sun faɗi wannan guda ɗaya, to waɗannan ta yiwu a ba su uzuri, to waɗannan ai wurin su aka masa salafiyan, to waɗansu uzurori dai waɗanda suke ma tuntuni sufiya sun ba waɗannan yan ƙungiyoyin nan da suka zo ba a karɓa ba. To sai kuma yanzu da ake karatu duniya ta san komai, shine za ku ƙara dawo da su? Akwai san ba za a karɓa ba, saboda ƙa'ida ne na ilimi a wurin ishtirat na iqamatul hujja akan tabdi'i. Wai yaya za a iya cewa wani ɗan bid'a ne, ko sai an kafa mai hujja tuko kafin a ce ɗan bid'a ne? Ko mai kiyasin kalmar mu ce munharifi ne ko wani abu kamar haka. To ka'idar kullum muna faɗinta, har ina cewa wannan ka'ida ce zahabiyya ta tatabbu'in aikin malamai, aka gano ana taqsimin su gida uku. Wanda ya zo da bid'a ta asali, shi dama ɗanta ne, yana intima'i gare ta, bai ɓoye maka ba, shi ɗan shi'a ne, shi wani sufi ne can, ɗan hanyar shehiwa ne, ɗan hanyar shehiwa ne. Waɗannan dama ka san gidansu, sai ka tsaya kafa mai hujja kafin ka tabbatar mai da ɗan bid'a ne? Ba a kafa musu hujja, wannan tabbas. Haka nan salaf suka yi tafiya a kai. Na biyu, wanda yake cikin ahalus sunna ne amma ya zo da wata gagarumar bid'a da ta taɓa tushen addini, ba a buƙatar kafa mai hujja, saboda kowa ya san wannan ra'ayi ne na 'yan bid'a. Ka zo kana ce mana Ƙur'ani halittar Allah ne ba magana Allah ba, duk wani adina ɗalibi ma ya san wannan 'yan bid'a ne. To kai me ya ci ka yau ka zo ka kawo mana wannan bid'a kake jaddada mana ita? Wannan shine na biyu, ɗan bid'a ne wannan, ba a buƙatar wani waiwaye. Haka wanda ya zo da usul na khawarijanci, a ɗauki makami diddil hukam, wannan aƙida ce ta khawarij ba ta salafiya ba. Shi ma ba a buƙatar wani ɓata lokaci, za a zartar mai da abin da ya zartar ma kanshi, domin a cikinsu yake. Na uku, wanda yake ahlus sunna ne, yana ƙoƙarin tsara sunna, amma sai gashi ya zo da wata bid'a ɓoyayya, ba jalila ba, ba wacce take a bayyane kwakwara ba, wata 'yar khafiya ta ɓoyi gare shi, shi bai gane kanta ba, sai ya tallata ta. To shi wannan in bai da rai dama ba za a bidantar da shi ba, saboda ya riga ya mutu akan wannan bid'a khafiya.
Ku kula, bid'a khafiyya ba za a bid'antar da shi ba. Ya riga mutu, ba tsayar mai da hujja ba, ba a yi mai nasiha ba, ba za a bashi. Amma in yana da rai, za a sa mai waiji, a yi mai nasiha, ba a garaje, za a yi ta fama ana nuna mishi dalili har Allah ya bayyana al'amarin shi baro-baro. Na gama gaya mishi komai, to a nan wurin kaga shine ishtiratul hujja akan shi. A'a, ya ƙi, shi dai ra'ayin shi kenan, to sai a bid'antar da shi. Eh, a khafiyan ma. Waɗannan na kawo su a taƙaice, kuma shine na lakasa littafin da za mu yi da ku insha Allah. Kafin mu shiga ijma'ul ulama bil hajr wa tahzir alal mubtadi'a ko ahlil ahwa'i, kafin mu shiga wannan za mu yi shimfiɗa da wannan tare da kawo waɗansu sharhohi da sai fito mana da fili suwaye 'yan bid'an ma, kafin mu san ƙaurace musu, suwa za a ƙaurace ma. Wannan addini ne da ba mu muka kafa shi ba, duk ɗan bid'a ƙaurace mishi ake. Kuma kai ma ka yarda duk mai cutar ƙanjamau ƙaurace mai za ka yi, mai cutar Ebola ƙaurace mai za ka yi, ko matarka ce kuwa, ko uwarka ce, ko ubanka, ba ka san su ne? Za ka ƙaurace musu, amma za a killace su, za a je a nemo musu magani. In sun tashi fa neman, ba su tashi ba kai ka sha da ai biyu babu. To sai wurin rayukan aƙida, rayukan zuciya, nan ne za a riƙa itlafin su ko yaya? Ko yaya aƙidarka oho, aƙidarka ka je wurin mai cutar Ebola aƙida, cutar AIDS ɗin aƙida, wannan koya ne duk kwaso ku tafi tare. Kai baka damu da aƙidarka kar ta lalace ba, baka damu da imaninka kar ya rushe ba. Kaɗan ne cikin mutane Allah ya ba su basirar su gano wannan. Kuma haka za a ci ga tafiya da 'yan kaɗan har ƙiyama ta tsayu. Ba wani zamani da za ku tsammaci wai za ku fi yawa, ba za ku taɓa fin yawa ba, domin ba ya alkawarin cika aljanna ba, sai dai alkawarin cika wuta. Don haka dole 'yan wuta su ninninka 'yan aljanna. In kana cikin 'yan kaɗan, ka yi ma Allah godiya. Amma sai masu hankali suke iya haƙura da 'yan kaɗan. Amma masu son jama'a haya haya haya, su kullum cikin fitina jama'an suke bi. Shi yasa daga cikinku nake ma waɗansu ɗalibai kashedi da gargaɗi. 'Yan bid'a ta jikinsu suke bi suna isar da saƙo wurinmu. To na musu gashedin ƙarshe. Duk sanda na ƙara ganin su da suna ba su kyautansu, mu mun yafi. Mun ba su kyautansu domin nan zuciyarsu take. In ba nan zuciyarsu take, me ke kai kafafuwan su wurin? Me za ka samu a nan? Me alherin da suke tattare da shi? Babu. Babu wani alheri tare da su. Babu wani alheri tare da duk ɗan bid'a. Babu wani alheri da kuke gani a jikinsu. Saba ma manzo Allah sallama abu ne mai sauƙi, amma waɗanda ba san haka waye su ga ba komai ba ne. A je a cakuɗe ai komai tare. Ba za mu yi ba. Mu ba za mu bige ka ba, ba za mu wani ba ruwanmu da kai, amma ba za mu kawo jikin wurinka ba. Ka zo ka miƙa mana hannu ma ba za mu amsa ba, sai dai in mun ga akwai maslaha a amsawa. Amma wanda yake ba maslaha amsawa, ka riga ka ɗauki mauƙifi na faɗa da sunna, mu ma mun ɗauki mauƙifi na faɗa da bid'a, musafa hatta mecece ta munafinci. Bayan abin da ke zuciyanka yana zuciyanka, wanda yake nawa yake nawa. To mutane ake so a burge yasa za mu gaisa? Ko da mutane ko ba mutane, mu ba za mu gaisa ba. Yi gaban mu ma mai gaba. In kana so mai harka tare, ka dawo hanya mai kyau, aƙida mai kyau, baka bid'a kuma ka tuba, to ka dawo gida. Amma a'a, kai ka ba shiga bid'a har ma ka zamo gwarzo mai faɗa da sunna a mumbarin juma'a. To me sami da kai? Me amfaninka? Ba ka da wani amfani. Mu kashi ya fi amfani a wurinmu fiye da kai, saboda za mu samu shuka to ya tashi. Kai ko fa illa ne, Ebola ce kawai ke yawo cikin gari. Don haka mu ba ka da amfani a wurinmu, tunda mun gaya ma ba mu cuce ka ba, mun gaya ma, amma taurin kai Da mukamai da kuɗi da jahi suke fusganka. Mu ba za mu iya baka ba, amma su suna iya baka. To kada mu ɗauki addinin mu wasa, jama'a, domin shi ya kawo mu duniya, kuma a kabari shi za a tambaye mu. Ranar alkiyama a kan shi za a tada mu, kuma a kan shi za a yi mana hisabi, a kan shi za a sa mana inda mun ka dace, wuta ko aljanna. Don haka ba abin wasa ba ne, ka riƙe shi da kyau. In ma ka ƙi, hadisin Usmanu yake gaya mana, rabi na hannu Allah, rabi na hannun ku. In kun riƙa da kyau ya bar muku, Allah ka bar mana shi. In ba ku riƙa da kyau ba, ya ɗauke shi, sai ya bakku nan haka. Haka me na sakaci da wasa da addini? Me ya kawo ka duniyan dama? Ka riƙe shi. Ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. Haka ake son kowane mutum ya ɗauki addinin shi da ƙarfi, amma babu guluwi. Kar kai guluwi, wuce iyaka kada ka yi, kada ka bi hanyar haddadiya, ka tsaya akan inda aka daidaita ka kawai, amma kar kai talawun. Ba maganar sako-sako, a same ka a ɗaure, notin ka tsaf, akan basira kake addini. Ba wai ka ce a saboda wannan sun ce bari don a daɗaɗa musu rai mu je mu yi kaza mu yi kaza. Ba ɗan uwa, kwana nawa kake da shi a duniyan? To kwana nawa? Don haka sun nema bari mu je. Ai wannan yana nuna aƙidar ka ba rasikha bace a zuciya. A lokacin da aƙida ta kafo maka, ba za ka yi irin wannan ba. Wannan bayanin na ce da zan bashi sai gobe in Allah ya kai mu, sai mu magana a kai in Allah so ya yarda. Malam da yake cewa duk wanda ya bar wani yanki daga wannan aƙidar, to ya bar duk aƙidar. Kama law anna abdan amana bi jami'i ma qala Allahu azza wa jalla, illa annahu shakka fi harfin, faqad radda jami'a ma qala Allahu ta'ala. Kamar yadda ka san bawa in yayi ce yayi imani da duk abin da Allah ya faɗi na Alƙur'ani, amma shakka fi harfin, sai ya shakku a harafi ɗaya na addini, harafi ɗaya na Alƙur'ani ya shakkun shi. Ya Allah zai maganan mata, ana ganin wani kyakkyawan namiji ana yayyanka 'yan yatsu, kamar yadda wasu sun yi shi. Su ba su yadda da wannan labarin Yusuf alaihi salam ba da aka gaya mana a Ƙur'ani. Allah ba sai tsaya yana ba mu wannan labarin ba. Waye ce musu haka? Kwakwalwarsu. Amma Allah ya riga ya bayar. Ya za a ce a yi rashin gaskiya, a ɗauki mudu a zuba a cikin abin nan ɗin buhun wani mutum da bai yi sata ba, a ce ayyatu halayar innakum lasariqu? Bai yi sata ba, an sa mai mudu a ciki, kuma an kama shi, an kunyata shi, an ce shine ɓarawo a gaban duniya. An kama shi, an ajiye, an ce su tafi su bar shi. Su suna shakku. Waye sa musu shakkun? Shaidan. Da sun san su bayi ne, kuma sun yadda da annabin nan, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da aka zo da shi Allah ne ya gaya mai ya faɗa, ba shi ya kirkiro daga wurin shi ba, da sun huta. Amma sun sa kansu a kujeran tashri'i da suke shar'anta mutane bayan Allah ya yi shar'anta. To shine abin da yake faruwa da wasu yau, sai su kalla su ce azaban kabarin nan babu shi. Wannan aqlaniyun ko mu'tazila, ƙwaƙwalwa ke aiki. Kuma in kun fito kun ce akwai, sai su ce kun zagi malam wani, kun mai musu. Sun fito sun ce Isa ba zai dawo ba, muka ce zai dawo, annabi ne ya faɗa haka. Duk wanda ya ce ba zai dawo ba ya ma annabi sallama ƙarya, bai fahimci matsalar yadda ta dace ba, ya faɗa daji. Ka'inan man huwa. Aka ce kun zagi malam wani da malam wani, saboda wato imani da abu kawai dai mai tamma Allah bauta, muna mai godiya, ya ƙara mana yaƙini da imani da shi. Domin wa man yudlil fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Duk wa'azanka sai dai ka yi ka gaji, duk ayoyin da zaka kawo mashi ka gama abinka. Wa in yarau kullu ayatin, me za su yi? Ha'ida ce, ba za su yadda ba. Don haka wanda ya gan shi akan hanyar shirya ya yi ma Allah godiya kawai, domin wani abu ne da ba za ka iya ganewa ba. Zaɓin Allah ne ya zaɓe.